One Arewa TV.
Tashar ku zaɓin ku.
Zan iya rantsewa da Alƙur'ani ban saci kuɗin Kaduna ba. Nasir El-Rufai. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufai ya ce zai iya rantsewa da Alƙur'ani bai saci kuɗi ba a lokacin da yake mulkin jihar. Ya bayyana hakan ne a wani shiri na gidan Rediyon Freedom da ke Kaduna a ranar Talata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Majalisar Jihar Kaduna dai tana binciken tsohon gwamnan ne bisa zargin karkatar da sama da Naira biliyan 324 a zamaninsa. Zargin da tsohon gwamnan da wanda suka yi aiki tare suka ƙaryata. A cewarsa, "Na yi shiru ne domin ganin yadda za ta kaya. Ina yawan addu'a Allah ya yi min jagora a duk abin da nake yi a rayuwa. A matsayina na ɗan adam ina ƙoƙari wajen gujewa cin amanar mutane ko kuma aikata wani abu da ba daidai ba. Na sha faɗan cewa duk lokacin da tsoffin gwamnonin Kaduna da sauran shugabanni suka yarda a yi rantsuwa da Alƙur'ani cewa ba su saci kuɗin al'umma ba, to ni ma a shirye nake saboda a hakan, saboda na san ban shiga siyasa domin sata ba, na shiga siyasa ne domin hidima wa al'umma. Amma akwai abin ban mamaki abin da ke faruwa, amma haka rayuwa take." El-Rufai ya ce karatun da yake yi zai dawo siyasa dumu-dumu a shekara ta 2027 saboda a cewarsa ba a yin ritaya a siyasa.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.